والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. To cike da Allah za mu dora daga inda muka tsaya a jiya. Mun kwana kan aya ta 245. To yau da yadda Allah za mu tashi kan aya ta 246. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, labari bai zo maka ba na shugabannin banu Isra'ila min ba'di Musa, wanda suka zo bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idza qalu li nabiyyin lahu, a lokacin da suka ce da annabinsu ib'ath lana malikan, ka saka mana wani jagora ko wani sarki, nuqatilu fi sabilillah, wanda za mu yaki saboda Allah. Qala sai ce da su hal asaitum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu, ba ku ganin cewa akwai tsammanin ko da misali an lazumta muku yin wannan yaƙi cewa ba za ku yi yaƙin ba? Qalu sai suka ce wa malana, me ko zai hana Allah nuqatila fi sabilillah, da ba za mu yaƙi saboda Allah ba, alhali wa qad ukhrijna min diyarina, bayan abokanan gabar mu sun fitar da mu daga gidajenmu, wa abana ina da ƴaƴayenmu. Amma tare da haka falan ma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka lizanta musu yin yaƙin, tawallau sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bi zalimin, lalle Allah masani ne dangane da abin da azzalimai suke ta yi. Waɗannan mutane da suka zo wato bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta faɗakar da annabi sallallahu alaihi wasallam ne ga sanin labarin waɗannan manyan jagorori na banu Isra'il, wato shugabannin su banu Isra'ila wanda suka zo ɗin bayan wafatin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To abokan gabansu dama sun fafare su, sun raba su da gidajensu, sun kuma karɓe musu ‘ya'yayensu. To a wannan lokacin akwai annabinsu wanda wannan annabi malamai sun yi saɓani kan wani sunan wannan annabi. Sun ce huwa Yusha, shi ne annabi Yushau. Suka ce a ba shi ba ne, Shamun ne. Wannan Shamun shi ne wanda mahaifiyarsa ta roƙi Allah Ya azurta ta da samun ɗa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mata, shine ta haifi ɗa namiji. To kuma takan kira shi da wannan suna, e cewa sami Allahu ta'ala du'a'i, ai Allah ya ji, ma'ana Allah ya amsa mata addu'arta na samun wannan da da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bata. To wasu kuma suka ce a'a, wato sauran masu fasarar Alƙur'ani kenan, sai suka ce iya ai shi ana kiransa ne Ishmael. To saboda haka sai zamana shi tunda ya riga ya san halayyar ɗabi'a, sai ya ce masu yanzu ku idan aka kawo muku jagoran da zai jagorance ku a tafi aje a wannan yaƙin da kuke da buƙata, za ku yadda, za ku iya, ba za ku saba ba. Hal asaitum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu, ba ku tsammani ba ku jin idan an lizumta muku aka ce to yanzu ku je ku yi yaƙin, ku tafi ku je ku yi, ba za ku yi ce a'a ku kangare ku ce ba za ku yi ba kuwa. To shine kawai sai suka danga wa malana ko man da abinka ya za a ce mu ba za mu yadda bi ba, ai mu ne kan gaba, ai za a iya, za a yi, me zai hana da ba za mu yi ba. Sai suke tuna irin ta'addancin da aka yi musu, an fitar da su da gidajensu, an kore musu 'ya'yansu, an tafi da su. Kun ga duk abin da zai sa yanzu su ma su zama to jajirtattu su shiga gaba a yi da su, ai kun ga za su yadda su. To amma ina shine sai Allah ce walamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka lizumta musu yin yaƙin, tawallau, ai ku sai ga malam sun ba da baya, sun ki yadda, sun ki yadda su yi, ba su amince ba, ba su kuma ba da wuya ba yadda ya kamata ce sun ba da kai bori ya hau, zai zama na cewar ba su iya ba. Shi ne Allah ya ce a illa kalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu an yi sa'a a kowaɗanda su sun ba da haɗin kai, da haka su sun miƙa wuya sun ce sun ji sun gani. Wallahu alimun bi zalimin, Allah ya ce lalle masani ne da waɗanda yake azzalimai ne, wanda yake su dama su zalunci kansu ne kuma su zo da abin da yake zai iya zamantowa cutuwa ga addini ɗin. To lokacin da suka bijire ɗin daga wannan yaƙin, suka tozartar da wannan umarni da Allah ya ba su, don da umarni ne na Allah. To sai aka samu wannan 'yan tsiraru wanda su sun yarda a cewar saboda yanzu yaƙin da za a tafi, za a tafi ne kuma akwai jarraba a cikinsa. Idan ma ka miƙa wuya to akwai wani ƙalubale a gaba. Daga cikin ƙalubalen shine za su samu kishirwa, kuma za a sami ƙorama, amma kuma akwai doka kar a sha ƙoramar, ga kuma na jin gishi. Kun ga yanzu ya za a yi, ba kowa ne zai yadda ba. Yanzu ba azumi ba ne aka sa mana, kowa ne yake yi. Yanzu nawa ne ya ce ulsa ta wallahi ta tashi, shi ulsarsa ba ta tashi sai da Ramadan. Kuma akwai hanyoyi da yawa da zai iya daurewa ko kuma ya biye hikimomin da zai samu ya yi azumin salami lafiya. To amma akwai lurura, tabbas likita ya tabbatar maka cewa baka da lafiya, baka da, to wannan kaga sai ka bari. To amma akwai wanda duk abin da za a yi shi azumin wahalar da shi yake, shi ba zai ba, ko ba dan wai ba zai iya ba ne, a'a bai da dauriyar ne, rago ne, eh rago ne. Duk yanda ka kai ga yayi azumin to ba zai ba. To za su zo kaga su fita, kishi zai same su, kuma an ce kada su sha ruwa, to yanzu ya za su yi? To waje gaba malam, waje yanda aka yi.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
To kun ga su da kansu suka nemi cewa a roƙi Allah ya aiko musu da wanda ya kamata ya zama shine jagoran sai shugabance su.
To daga nan wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan uba wannan annabin su sai ce da su, ai inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. To Allah hakika ya aiko muku da Talut, yazo ya zama to shine jagoran ku, shine shugaban ku, shine sarkin da zai ɗauke ku, saboda haka ku tafi wannan yaƙin. Ai ku suna jan haka, qalu sai suka ce anna yakuna lahul mulk, ta yaya har zai zama mai mulki akan mu, a ce shine zai jagorance mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan alhali mu ka fi cancanta daga shi. Ai ba shi ya kamata ba, mu ya kamata a ce mu ne jagaba, mu ne jagorori. To na faɗa muku wannan ɗabi'ar duk masu neman mulki ne, kowa kansa ya sai kowa idan yanzu ya zo ya dinga jera maka lissafin wane ba shi da amana, ba shi da alkawari, makaryaci ne, mazambaci ne, barawo ne, kaza da kaza. To shi ma da zaka koma wajen wanda ya gaya wannan, haka zai ta zaro maka abubuwa, sai ya dinga ce maka ai wannan mai cewa kaza da mu da ma muka san shi tun asali yayi kaza, yana kaza, yana kaza. Kowa bai da aiki sai mai sai koshe. To mulki ya gaji wannan hasadar da kuma san kai a cikin neman mulki. Kuma daga nan hatashin alkiyama haka za ta tafiya. Kun gani, tunda annabi da kansa, ku duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bashi mulki, amma sai da suka ja wanda kun ga tun yana yaransa sun yarda da amanarsa, sun yarda da alƙawarinsa, sun yarda da gaskiyarsa, babu wani abin da suke da ja a kai na nagartar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a da zallar ɗabi'a, addini mala, sanin daidai, sanin ya kamata, duk ya hada gaba ɗaya. Kuma tun kafin a ce annabi ne Allah ya taimake shi ya hada waɗannan abubuwa. Amma fa su a tare da haka sai da suka yi jayayya. Dan me sai cikin ƙabilar Qurayshawa, dan me kuma sai shi? Sai aka fara ce ai yaro ne, yaro kuma yaro ne zai zo mutane mulki. To ba zaɓen Allah ba ne? Shi yasa shi kawai al'amarin zaɓe, idan Allah ya ba da zaɓen wannan kuma kawai sallamawa ake, kawai haƙuri za ka yi. Ba ma kamar yanzu mu a mutanenmu, kun ga za a ɗaga hannu a ce Allah ka zaɓa mana abin da ya fi mana alheri, amma fa shi a zuciyarsa shi nasa ne alherin, ba wani ba na abokan hamayya ba ne. Abokan hamayya ba su ne masu alheri ba. Kuma da za a ce yanzu bayan ya ce Allah zaɓa mana duk abin da ya fi mana alheri, duk abin da zama alherin nan kuma shi muka yarda shi za mu bi. To idan Allah yanzu ya zabo ɗin, sai kaga kuma yana cewa a'a ai magudi aka yi, ai an yi kaza, an yi kaza. Kuma da su ma ɗaya ɓangaren hakan zai faru a bawa abokin hamayyarsu. Shi ma nan shi yanzu tun da ya cafe za ka ji shuru ma, amma shi kuma abokin rigima za ka ji yana cewa ai dama can sai da aka yi kaza ma a can wurin, sannan sai da aka kori waɗancan, sai da aka ɓalle waɗancan, sai da aka saci akwati kaza, aka yi kaza. To haka lamarin yake, haka lamarin yake. To da duk za a gane zaɓen nan ko ta yaya aka samu, idan ta zub da jini ne wanda ba haka Allah yake so ba, ba daidai ba ne kuma. To amma idan ma duk dai ta wace irin manuba aka yi, ko kuma a'a zaɓe ne aka bi shi salin alan aka yi, don aka ce an yi shi kawai ka sallama ka yi haƙuri, kuma yin biyayya dole ne, dole ne a tsari na shari'ar Allah, dole sai ka yi biyayya ga wannan jagora, ko da kafiri ne kuwa. Sai dai idan ka ga kufran bawahan ƙarara ya fito da kafirci, illa iyaka idan ma azzalimi ne kai kai biyayya, kai masa da'a, kai kuma naka haƙƙin manzo Allah ya ce ka nema a wajen Allah. In ya cuce ka, ya kware ka, ya dan kwafar da kai, ya murƙushe ka, ya gama da kai, a bashi Allah kai ku gabansa. Idan ka zo gaban Allah a warware yau, a warware. Duk da dai masu barin gado ma ce yanzu za su fara neman afuwa kuma ko? Amma fara? To ai shi kenan. To, shi Allah yana madakata. Kuma tsiyar irin wannan abin kenan. Gara ka dage na farko ka kewaye kanka da mashawarta na arziki, kuma ka kalle ta al'ummar. Tunda ba Allah ba gatan da Allah baya mai mulki. Shi mai mulki in dai aka ce mai mulki ne, to ya gama samun gata ta ko'ina. Kuma makullai ne da Allah yake bashi guda biyu, ga na wuta ga na aljanna, ya zaɓi wanda da yake so ya je ya shiga.
To shi lokaci tun da karewa yake, tsayar abin kan ka gama shiri an yi an gama. To ita kuma duniyar dama lalata ta kenan. Ina jin na taɓa ba mu kesar wannan sarkin wanda wani bawan Allah ya samo gold, da ya samu wannan gold ɗin yake son zai sayar da shi. Duk wanda ya dosa cikin masu arziki kuwa sai ya ce ina wannan sai dai kaiwa ne, ni ina na ga kuɗin da zan iya sayan wannan. A tafi a tafi, ƙarshe dai aka ce in ban da sarki ba wanda zai sayi wannan abu. Da ya kawo sarki, sarki ya karɓa, sarki ya ce to ni ban da kuɗin da zan sayi wannan, amma abin da zan maka guda ɗaya shine in baka sarautar ta kwana ɗaya, duk ka ɗebi iya abin da ya maka a madadin wannan abu. Duk abin da ka ga shi ne dace da kai yi, kuma yi mulkin ka iya san ranka, amma Allah kai mu zuwa gobe. Saboda haka shi kenan ya yarda ya amince. Ya zo ya shiga fada, yana shiga fada ya fara ganin alatu. Duk inda ya shiga sai ga ah, ai can ya fi nan. Sai ya zauna, sai abubuwa suka dinga ɗaukan hankalinsa malam. To ya dinga ci da zuciya ce to ko ya fara ta nan, sai ce a bare da ya ƙara gaba. Can sai je buɗe ɗakin sarki, yana buɗe ɗakin sarki ya ga gidan sarki, ya ga abubuwa, sai ce ina ai sai ma ya huta tukunna. Ga abun fa ya ɗiba bai ɗiba ba, ya yi kwanciyarsa ya rashe an gaya maka akan gado sai bacci, tunda da ya samu gadon da bai taɓa samun irinsa ba. Bacci ya ja shi malam ya yi nisa, can bai an kara ba sai ya ana kwankwasa ƙofa, sai ya ce wane ne? Sai aka ce lokaci ya yi fito. Ce ai ba abin da ya ɗiba, ce ai da ai lokaci ya cika, ai dama dama aka baka kai abin da za ka yi. Kun ga to ne ba to yawancin su masu mulkin ba haka su da abin nan sai ga akwai wanda ba aka taba zuwa irin ɗan majalisar nan ne yayi ya gama, saboda waɗanda ya bari ya tafiyarsa. To dama kowa yana kwaba, kowa yana jira Allah ya kai mu, Allah ya daɗe shi, wallahi zai ga yanda zai masa. Ai ko sai ya dawo, yana dawowa sai kwa zagi mara mutunci mara albarka. Nan ka zo ya ce wallahi duk abin da kuka faɗa daidai ne, daidai ne, ya kwantar da kai malam. Ce ni ina ma da magana daidai ne, ya ce ni abin da na fahimta wallahi wato an aka shiga mulkin nan mutane Allah cire musu asalin kansu yake mai musu da kan jakuna. Ya ce yana jin shi ma fa kan jaki aka yi ma. Saboda haka yanzu duk abubuwan da ya je irin yayi ne shi kawai bai sani ba. To nan ne suka gama hayaniyarsu, ya ba da haƙuri kuma ya ce goban Allah ya yarda ba za a sake ba, kuma ne muku alkawari. Ya zo da abin da ya zo da shi, shi kenan. To kuma kun ga mu ƙasar tamu yadda aka mai da mu dama. Kaza ce zakara ne, an kama shi an fige shi an ɗaye shi da ransa, yanzu ya koma gefe ya rabe yana jinya. Sannan wanda ya mar wannan illar kuma in ya watso masa gero ya taho wurinsa ya tsatsaga. Saboda haka haka aka yi, ya ɗebi kuɗi ya bayar, aka to shi kenan. Yanzu Allah da za mu zaɓe ka, amma da Allah ka sake irin wace ya ce to shi kenan. Yana sake fella ba su ƙara ganinsa ba sai bayan shekara 4. Allah sauka. Eh, mu ma da halin mu ai, tunda mu ma kuɗi yana jan mu. Eh, ga gaskiyar muna kallanta, ga daidan muna kallo, ga wanda ya cancanta, amma sai mu ki, sai mu ba da baya mala, kuma daga baya kuma abu ya zo ya jangwale mana, bai ta abin nan hayaniya. Amma me yafi daɗi yanzu kamar irin wannan ba Allah zabi din. Allah zaba mana mafi alkhairi. In ma yaya dai muka samu wani iri ne, wani iri ne, ah to kun ga dai zaɓen yana zama halinku irin shi ma jagora. Ko? To sai ai haƙuri daidai ya gama. In ya ji tsoron Allah ya daidai ruwansa, bai yi daidai ba ya gama ya tafi, da kai da shi da mu duka muna can. Shi Allah ma fa kun ga faɗa yake, thumma ilayya, sannan wajenmu ne, thumma ilayya marji'ukum, za a dawo da ku. Kun ga maganar ma fa ba kai zaka mai da kanka ba, a'a, da kana so da baka so, ka yarda baka yarda ba, ka amince baka amince ba, kwasar ka za a sai an kai ka gaban Allah. Kuma da haka za a yi mata, tunda da ya gashi ne za a ɗauka a kai a makara. An ga wanda ya zo ya ɗauki ran naka. Gashi Allah da kansa ya ce lokacin da walaula idza balagatul hulqum wa antum hina idhan ya ce tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Duk lokacin da rai ya zo makoshi za a zare shi. Allah ya ce mu mun fi kusa da shi da ku. Ga ku kufa duk kun kewaye dangi. Kun zuba masa ido, mai kuka na yi, mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na yi, kowa yana nasa mai salati yana ta yi. Allah ya ce mu mun fi ku kusa da shi.
Amma sai dai ba kwa ganin. Ma'ana mai ɗaukar ran ya riga ya zo, kuma zai ɗauka. Ba wanda zai iya hanawa, don da ba wanda ya isa, ba wanda zai tare mala'ika. Mala'ikan ma ba ka ganin shi, yanzu ya ɗauka. Saboda haka kun ga zai mai sai ya tafi da ran. An ɗauki gawarka an je an binne, ran alkiyama an ce ka taso. To yanzu wanda duk ya san cewa za a yi masa wannan, kai da aka yi wa zaluncin mina haka na tashin hankali, ai Allah mai da wuri ko yawwa. Karka ɗauka yanzu an sha da kai, ya yi jagoranci, ya ci kuɗi, ya yi waye, ya ɓarar da kai, bai taimake ka ba, asibiti ba magani, ba likita, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Wannan lissafin duk yana nan a littafinsa, kuma za a lissafa masa. Ai ba za a Allah wayo ba. Gani in ba ka ba ka ga tawai mutumin da aka ce masa yayi komai babu komai daga safe har dare, duk barnar da zai yi, amma an dare wai idan istighfari 1000 shikenan dai Allah ya shafe wannan laifin. Amma mala a ai da kai mana wayo saboda Allah. Yanzu ya ƙi sallah, ya ƙi zuwa wajen tafsiri, ya ƙi zumunci, ya ƙi kaza, kuma ya je shikenan ya yi cace, ya yi zane, ya yi luwaɗi, ya yi cuta, amma kuma shikenan yanzu sai ya zo sai wannan kuma sai a ce kawai shikenan Allah ya yabe. Yanzu ba wuce. Ai haƙƙin ma yana zama guda biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin mutane. Shi haƙƙin Ubangiji shi nemi gafara, idan ɗibge ya kai ka tuba kawai, ka yi nadama kuma kar ka ƙara yi. Wannan shine sharaɗinka akan tuba. Shi ko wannan kun ga batu ne na maganar raddul mazali. In dukiyarsa ka ɗaukar masa, damar da kayansa. Idan ƙarya kai masa, zo ka nemi afuwarsa. Idan zaginsa kai, zo ka gaya mar. In ma dai mai kamar yanzu sai idan shi da kansa ya ce ya yafe, sannan harka ta yau. Amma ba haka ba, wallahi kuna nan sai kun je lahira ku zo gaban Allah, kuma sai an karɓi haƙƙinsa an bashi. To dole sai dai mu dinga taka zanzan. To wannan ita ce ɗabi'ar. To dama tunda kun ga ya riga ya san ɗabi'ar su, ya san halayyar su, kuma ya san me za su aikata, to sai aka zaba musu, sai aka ce yanzu ga Talut ya zamanto shine wanda zai jagoranci. Qalu, sai suka fara mita, anna yakuna lahul mulku alaina, ya za ya zamanto mai mulki akan mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne mafiya cancanta da yin mulki daga gare shi. Walam yu'ta sa'atan min al mal, bayan alhali shi baya da kuɗi. Kun ga harka ta masu kuɗi ce ko? Wannan fa yanda ka san hoton mu aka ɗauka mala. Tunda yanzu dai kaga dan talaka idan ya fito zai takara, me ake cewa? Cewa malam kana da kai kana da kuɗin da zaka yi takarar nan yanzu saboda Allah ko Malam Musa? Eh? To yawwa, ga sayan fom. Jam'iyya ta zo ta gabza kuɗi saboda wanda bai da mulki ya kasa saya. Kun gani? Kuma ƙarshen ta shi aka fi so, shi aka fi buƙata. Amma sai ka ga yanzu an zo maimakon ga wanda ya kamata ɗin a zaɓa, sai ga hanki zaɓarsa. Kun gani? Yanzu kun ga wani abin ishara a na ban mamaki da Allah da yake ya kamata ma mu dinga ganewa shi dai mulkin nan ainihin Allah ne ba na wani ba ne. Yanzu ku duba ɗan majalisar nan na garku da Wudil, ɗan majalisar tarayya. Kun ga ku duba wanda yake kai, ina jin wajen hawansa huɗu ko? To wajen huɗu yanzu idan ƙarfi ne na kowane ɓangare Allah ya bashi. Wannan bawan Allah ustaza ne, ɗan uwanmu ne, almajiri ne, mahaddacin alƙur'ani ne, wa'azi yake yi. Ya dai digiransa, saboda haka yanzu gashi nan yana can a masallaci mala. Mahaifinsa shine ɗan takara, amma mahaifin nan nasa sai Allah ya karɓi rayuwarsa dab da za a yi zaɓen. Ashe mahaifin ba shi ba ne. To ka duba ha gani, ba maganar cinikin famfo ba, maganar kana da kuɗi ba, maganar kana da menene ba, kawai sai takara ta da hannunsa. Yau koyo shi ne ɗan majalisa ko ba. Tun banda Allah wa yake wannan. To da yawa yawan al'ummar mu suna da wanda suna ƙaunarsa kuma san san cewa zai iya yi. To amma sai abin sai kuɗi ya ratso, sai wasu ƙofar gurbu sai su ci hawa malam, ai kashi an kare mu ma, pay before service, ka biya mu mai ma aiki, inda kuɗi ka ba mu wadangwala, in babu kuɗi shikenan. Amma alhamdulillah ya kamata mutane su ci gaba da wayewa. Wannan kuɗin da wannan matayin da ake zuwa a ba mutane, ku gane wannan cuta ce, zalunci ne. Duk wanda ya tafi dole sai ya mai da kuɗinsa, kuma dole ya ci riba akan abin da yanzu kai ka yarda, kuma ya mai da kai sakarai, ya baka 2,000 duk shekara ɗaya 500. Saboda haka a cikin shekara 4 kun ga yanzu mai zai faru?
Saboda haka ya saye ka 500 biyar shekara 4, kuma yan shekaran ma ta sake dawowa, don haka nan ma kuma sannan a sake ɗiban wata 2,000 kuma a sake liƙa mutum. Allah ya sauwaƙe. To su ma abin da suka faɗa kenan. Walam yu'ta sa'atun min al-mal, bayan ba bashi yalwar arziki ba, ba da dukiya, ba shi da kuɗi, kuma sannan za a ce shine shugabanmu. Kala sai ya ce inna Allah astafahu alaikum, ai Allah shine ya zaɓe shi akan ku. To kun ga zaɓin ne na waye? Allahu akbar. Wallahi mutane da za su gane, kawai in mutum ya tashi neman mulki kawai ya nemi Allah. Haka arziki idan ka tashi nema kawai neman Allah. Haihuwa idan ka tashi kawai neman Allah. Haka duk wata kariya da zaka nema, ko yayewar musiba ko ta rashin lafiya, wallahi man da Allah ba mai yaye maka. Amma ku duba yanda boka suke cin karansu ba babbaka. Yanzu a shekaran jiya ake cewa a nan Jigawa ga wani almajiri an samu an kwakwale masa ido guda ɗaya. To ku duba ku. Duk fa akan neman abin duniya ne, ba wani abu. In ka ga mace ita ma tana rigima a danna kan mijinta ne, ko ta samu abin da za ta samu, ko zai yi aure ta ce ita tana son a hana shi wannan auren, ko ya mata kishiya ta ce tana son a fitar da kishiyar. Duk kaga duk fa buƙatar duk ta duniya ce. Ba ta sani ba yanzu ko in ta fitar da ita kuma yanzu ita kuma Allah ya karɓi ranta. Idan ɗan kasuwa ne, saboda haka a dan kwafawa ne ya fara ɗagowa, da Allah ku yi ƙasa-ƙasa da shi, kar a bar shi ya ɗago. Shi kenan, to muna buƙatar idan mutum. Bayan dai wannan ne mai sauƙi ne, shi ya yadda ya ce ko nawa ne zai bayar, ba dai kauce hanya ba ne, sai shi na ɗan wani lokaci ne kuma an ce Allahu ghafurur rahim. Eh, sai ka je shi ya san wannan ayar, Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. In ya nema Allah ya gafarta masa, kawai sai Allah ya gafarta masa. Ko kuma a ɗora shi akan wannan tunani, mugun tunani mala, sai a ce ai duk abin da ka aikata in dai ka je kai aikin haji ko umara shikenan, magana ta wuce. Har kwakwale ido jama'a yana ciki? To kwakwale ido kuma sannan ka ce kawai Allah zai gafarta maka. Yanzu haƙƙin wannan ran ka biya wannan ran, tunda ina jin an ce kamar yaron ya mutu. To yanzu yannan kun ga ko da ahalinsa sun yafe, za su yafe ne da neman maganar diya. Yanzu ya biya diya? Kun ga bai biya ba. Zai yadda yanzu ya fito ba, sai dai idan binciken jami'an tsaro ne Allah ya taimake su aka yi dace suka kamo shi. Wannan abin duniyar abin banza ne. In ka nema a wajen Allah, Allah ya baka din, shikenan ka huta. Wallahi ka huta. Kuma sai Allah ya taimake ka wajen yin jagoranci tsaftatacce. Amma yanzu kana tunanin sai da kuɗi, sai an yi ƙarfa-ƙarfa, sai an yi daba, sai an yi jagaliyanci, sai an yi amfani da hukumomi domin mai duk yanda za a yi a dan kwafar da wani a ƙwace daga hannun wani. To shikenan an ƙwace, yanzu Allah ya baku, amma fa sai ku zamanto kuma ba samun nan tsakon ba inda za a samu a ci. Sai ga komai ya rikice mala, duk inda ya kamo sai ga ba nasara, sai kuma tsangwama da tsana ga al'umma, sai jama'a su da kuma sai su ƙi mutum. To kawai Allah nan shine mai bayarwa, ko mu nema aurensa. To shi da kansa ya ce musu ai Allah ne ya zaɓe shi akan ku, kuma in ba ku sani ba yanzu ku sani, wa zadahu bastatan fil ilmi, sai ya zamana ya bashi yalwar ƙirji, ya bashi ilimi. To shi jagoranci sai da sani, ba a ɗaukan jahili a bashi, ba a ɗaukan mara iya mu'amala a ce an bashi, saboda shi ilimi a gyara mutum yake. To amma wanda yake mai ilimi ne, sai ya zama na to Allah ya ce ya bashi yalwa ta ilimi wal jism, kuma ya bashi ƙarfin jiki ba. Kun ga kenan ƙarfin mutum ake nema, a sa wanda yake da ƙwari, wanda duk inda ya dosa lafiya lau. Kun ga in muka koma cikin suratul shu'ara, waccan ƴaƴan Annabi Shu'aibu ko a nan Madayana, lokacin da Annabi Musa ya gudo, a lokacin da Fir'auna ya sa shi wanted, ko a mace ko a raye a nemo masa Annabi Musa, ya arce ya gudu. Kun ga ya shigo gari, ya je rabe gindin bishiya, amma ga mutane sun zo da dabbobin suna ta shayarwa, ga yara 'yan mata guda biyu sun zo sun tsaya, abin mamaki. Don haka suka kame kansu, ya kalli waɗannan yara masu kunya ne, ba sa turmutsetse ne a cikin maza. To yanzu yaushe har mazan nan za su gama Sannan su su yi nasu su shayar har su koma gida. Don haka ya taso. Da ya taso ɗin nan, rijiyar da ya shayar musu da dabbobinsu, akwai wani fafakeken katon dutse, malam, ya zo ya rufe bakin ramin. An ce mutum 40 ne suke iya ɗagawa. To kun san shi kuma annabin Allah ne, akwai ƙarfin annabta. Don haka yana cicciɓa kawai shi kenan sai ya cillar da dutse. Yaran nan suna kallo, suka yi mamaki, lalle wannan lafiyayye ne. Don haka ya shayar musu da dabbobin nan, suka sha suka ƙoshi. Yara dandanan suka koma gida cikin lokaci kankani. Babansu yi mamaki, ya tambaye su ya aka yi, suka ba babansu labari. A wani bawan Allah ne gashi gashi. Ya ce to maza ku je ku zo da shi. Aka turo yarinya guda ɗaya ta zo, ta ce babanmu yana kiranka domin zai maka sakayya da irin abin da ka yi mana na alkhairi. Sai ce to mu je. Da ya tashi saboda haka shi kenan sai ya ce da yarinyar dawo baya, shi bari ya shiga gaba. Wannan ya nuna lalle akwai amana tare da shi, amintacce ne wannan. In suna tafiya kawai sai dai idan an zo inda za a shiga, in kwana ce ta ce to yi dama ko ya hagu ko mu miƙe. A haka suka tafi, direba na baya. Eh, to ai tabbatar tsira da mutunci kenan ko? Ya nuna aminci sosai. Ta kalli wannan halayyar, yan ta kalle shi ga karfa ne, yanzu kuma ga wannan abin da ya zo ne na aminci. Suka zo, uban na ya tambaye shi yaya, ya masa bayani. Ya ce to yau ka tsira, kawai kwantar da hankalinka, masu neman ka ba za su same ka ba, ka zo hannunmu, in Allah ya da ka kuɓuta da jauta min alqaumin zalimina, ka tsira daga mutanen da suke azzalumai. Sharaf wannan yar sai ta ce ya babana, ayi masa kayya mana, amma inna manista ajarta alqawi amin, wanda ake ba walada ayi masa sakayya shine alqawi, kakkarfa mala, kakkarfa. Shi yasa malamai suke kafa hujja da duk zanda aka tada shugaba, aka tashi ba da shugabanci, ku nemi mai kwari, kar ku nemi ruwa-ruwa lage-lage, wanda shi ma yana tafiya yana hada hanya, wanda ko idan zai tashi wani lokacin sai an tattaro shi shi ma a yi kama-kama saboda haka a ɗaga shi. A'a, idan jiki ya yaushi, shekaru suka tafi, tunda shekaru ba ƙarya ba ne, tunda shi Allahu khalaqakum min da'afin ko daga nan sai me kuwa ko daga nan sai me sun ya da kowace to daga nan fa raunin ne zai zo kuma sai furfura sai ta fantsama.
وجعل من ضعف وشيبة.
To daga nan fa tafiya ta tsaho, kai da an watsu maka furfura dama an alamta maka ko yau ko gobe, ta bakin yara ko wai sun ga hadari, ce Allah ka ruwa ko yau ko gobe ko yanzu ma ya zubo. To ka sani da kaga furfura dama ko da wani lokaci. Eh, mu dai ta bayyana ko muna hanya. To saboda haka kawai alama ce na cewar kawai an riga an kama hanya, ko da wani lokaci Allah yana iya karɓar ka, saboda haka koma. Shi yasa ake son mutum ya mai da lamarinsa ga Allah, ya dage wajen bautar Ubangiji, a ci gaba da yin taka tsantsan, domin me duk alamu sun riga sun bayyana. To abu na biyu kuma wannan amincin da ta ce alƙawiyu al'aminu, ai ƙaƙƙarfa kuma amintacce, wannan shi ake wa. To idan aka samu mai mulki mai ƙarfin jiki sannan kuma mai amana, ai an gama. Ba zai ta ɗiba dukiyarku yana watsi da ita ba, ba zai ta gina kansa da iyalansa ba, amma ku kuna nan kuna shan wahala. Yanzu sai a zo sai a ce za a yi rabon tallafi 5,000-5,000 ko 10,000 10,000, gwamnati sai ta yi wannan. Amma yanzu sai ku zo taro sai ka ga an zo cin abinci, abincin da aka haɗa kawai a gaban shi jagoran mulkin sai ga ai ya fi 10,000 ba. To yanzu kai talaka an sallame ka da 5,000, ka tafi kuma aka ce ka je kai jari ko 10,000 ka je kai jari. Shi kuma yanzu zai zo tashi ɗaya malam, ka ga su apple, ka ga su champagne, ka ga su abincin ma za ka ga taliya daban, shinkafa daban, ga nama kuma kala-kala. To nan ma ka ga shi ya tada 10,000, ya tashi da talaka wannan gari. To a duba amintacce, ba ci aka kar a ci abinci ba. Annaba ma duk suna cin abinci. Kana ya kula da ta'ami ko?
Kasance suna cin abinci, ba ba sa cin abinci ba. To don haka a nan sai annabin ya tabbatar musu da cewa Allah ya zaɓe shi a kanku, ya kuma gashi ya daɗa masa yalwa ta ilimi, sannan waljisim ga kuma ƙarfin jiki. Wallahu, ai shi Ubangiji, yu'ti mulkahu man yasha, yana ba da mulkinsa ne ga wanda ya so. Wannan ita ce maganar kawai. Don haka su kwantar da hankalin su yi haƙuri, domin zaɓen zaɓi ne na Allah. Idan Allah ya ɗauko kawai ya ce wane ya yi, ko ka hana wallahi ba zai hana ba. Bayan da za a yi ka hana. Kun gani? Ƙarfinka ba zai hana ba. Kuma duk wata hamayya da zafin hamayya da zafin jidali da rigima da sata akwati da fasa akwati duk baya hana mai mulki ya mulki. Shi yasa idan wallahi na ji mutane suna ta irin kushe ɗin nan, maimakon kai zo ka tallata naka kawai, ka yi bayanin nawa nagartarsa, idan Allah ya bashi ne na san zai yi kaza zai kaza, saboda mutum ne mutumin kirki, ko kuma iya fahimta ta da shi in Allah ya yarda, ko da a baya yana da matsala, to yanzu ni na fahimci rayuwa ta juya shi, gashi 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 gashi. To amma sai a hau kan wancan, a ta surfa, a ta maganganu, a ta aiwantawa, wai duk abin da ake so mutane ranar zaɓe kar ku zaɓi wancan ɗin. To kuma sai in Allah ya tsara, kun gama zagin, kun gama cin mutunci, sai kuma Allah ya bashi, ya zaka? To zaɓen na Allah ne. Duk mu gyaggyara al'amuranmu, tunda yanzu dai an gama abin da za a yi. Wanda Allah ya ba ya bawa, Allah ya riƙa masa, Allah ya taimake shi, kowane ne duka, Allah daga kan na ƙasa, majalisar jiha ce, majalisar tarayya ce, sanatoci ne, gwamnoni ne, shugaban ƙasa ne, to ba abin da za ka iya yi yanzu, don ba za ka iya kwata ba, ba abin da za ka kwata, ba abin da za ka hana, illa iyaka yi musu fatan alheri. Sai ka musu fatan alheri, Allah ya sa su gama lafiya, shikenan. Allah ya kanmu kuma sai a jira lokaci na gaba ba. To Ubangiji ya ba su ikon yi mana adalci. Yawwa. To Allah shi yake zaba ya ba da mulki ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Lalle Allah mai yalwa ne kuma sannan masani ne ga dukkanin sha'anunuka gabaki ɗaya. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم
Na'am.
وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To tunda lamarin ya riga ya zama to haka, yanzu dai an tabbatar musu da Talutu ya jagorance su. To su kuma suna da jayayya a kansa saboda su suna ganin su ne masu isa, su ne masu faɗa a su suke da wadata. To yanzu ta tabbata. To amma tunda haka ne sai suka tambaye wannan annabin waɗanne alamomi ne za a nuna musu da za su gane cewar shi Allah ya aiko ko shi Allah ya zaba. A nuna musu wannan alamu. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, inna ayata mulkihi, ay alamomin da za ku gane na mulkin sa, an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, shine ku ga wani sunduki ya zo a cikin sa akwai kwanciyar hankali daga Ubangijinku. Wato shi wannan sunduki wani sunduki ne wanda ya zama na cewar abokan hamayyarsu wanda suka ce su da yaƙi sun ɗauke shi. Shi kuma wannan sunduki wani abu ne na tarihi da ƙima da daraja a wajensu, saboda kusan allunan attaura da aka rubuta attaura duk suna ciki, suna cikin sundukin. Wannan sandar ta Annabi Musa tana nan, wasu daga cikin tufafin Annabi Musa duk an ce suna nan a ciki. Sannan haka annabi Harun shi ma akwai kayayyakinsa waɗanda duk suna nan a ciki. To kun ga sunduki ai mai daraja ne. To sai suka ɗauke sundukin suka gudu da shi. To kuma suna nan dama suna cin alwashi ta yanda za su tafi duk yanda za a yi sai sun karɓo wannan sundukin sun dawo da shi wajensu. To yanzu kun ga abu mai daraja ko abu mai kima ko abin da ya dame su ko abin da ya hana su kwanciyar hankali, to yanzu alamar da za su gane za su ga wannan sundukin, yanzu sunduki zai zo. Kun ga kuwa an gama musu ko?
Inda da gaske suke amma. Tunda zono ne za su ce a kada a yi kaza a yi kaza, kuma a yi musu kazan kuma su dawo kuma su balbalci. Sai su kauce su ce su ba wannan ba. To wa baqiyatun mimma taraka ali Musa, da sauran abin da Annabi Musa ya bari wa ali Harun da ainihin wato annabi Harun, tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne ke ɗauke da shi, saboda dama mala'iku ne suke gadansa. To su za su zo da shi. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle ku a cikin wannan la'ayatan, ai akwai ayoyi lakum gare ku in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minai, kun bi Allah, kun yarda da annabin nan naku, in aka yi muku wannan ai za ku sallama. Wai ta ce magana ta gaskiya ko? Sun nemi su ga alama, aka kinkimo musu mafi girman alamar da yanzu shi dama suke buƙata. To yanzu an yanke musu hanzari, za su yadda ko ba za su yadda wannan kuma sai mu je gaba mu ƙara jimala.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allahu akbar. Falamma fasala Talut bil junudi, lokacin da shi Talut shi jagoran nasu ya fito da runduna, to da yawan nan fitowar qala sai ya ce inna Allah, lalle Allah mubtaliikum bi nahrin, zai jarrabe ku da wata korama. Yace yanzu kun ga za a tafi yaƙin, ya jagorance su ku zo mu tafi, to amma ya sanar da su akwai matsala, akwai ƙalubale. Ai menene kalubalen? Wannan ƙalubale na wato wannan korama da Allah zai jarrabe su da ita, gata a gani amma ba za a taba ba, kuma ga kishi ana ji. Saboda haka dole ba abin da za su yi sai dai haƙuri, saboda umarni. Shi yasa na babu misali yanzu kamar azumin nan, dan wa muka daina ci da sha tun safe saboda Allah. Shi yasa ya ce la'allakum tattaqun, ko ka samu ku tsoraci Allah. Tun safe a ce karkace karkasha, bayan zaka iya kulle kanka a cikin daki, amma tare da haka ina umarnin kawai kake bi, wanda ya ce kar ka yin nan ba za ka yi ba. To su ma sai Allah ya jarrabe su da wannan wato wannan korama, an kuma hana ba za a ci ba za a dandana ba. To shine sai ya ce qala inna Allaha mubtaliikum bi nahrin, Allah zai jarrabe ku da korama, fa man shariba minhu, duk wanda ya sha daga gare ta falaysa minni. To yanzu za a gwada ne fa, gwadin imani za a yi, a jarraba a gani yaya su waye za su bi shi, su ba su bi shi ba. Saboda kaga dai suna da matsala, kuma shi ma annabin nan ya san halin su dama, kuma tun farko tun ma da suka nemi ai haka sai da ya gaya musu ba iya za ku yi ba, suka nuna su za su iya, lallai a je a ci gaba. Kuma irin wannan yana da kyau. Na tuna wani bawan Allah da dadewa muka zo irin gayyar wajen walima ne, to za a zo kafin a zo a fara wazi sai ya ce to bari zai an kawo abinci kai da nama, sai tattare naman duk sai zuwa a kwano sai ya rufe, sai ya ce gara mu fara cin abincin nan, aka bar naman nan gaba ɗaya yanzu ta kan dama za a fara. To kuma ka ga kusan ɗabi'ar cin abincin malam Bahaushe ne, ko da naman ma a cikin kwano in dai ba so biyu ne ko so uku ba, to za ka ga yana ɗan kawar da nama, ko ya fi son naman ya zo daga mai yawwa final dukan ƙarshe zai masa. To shi wannan sai tattare, ashe wani abu ne na hikima ya shirya Can ana tsaka da cin abinci, sai ya ɗauko nama ɗaya sai ya cillo shi tsakiya mala. Sai ga gaba ɗaya kowa ya kai hannu mala zai wawura. Sai ce, a ku da ake son a gwada imaninku, kuma ya za ku dinga irin wannan? A ce, a nama? Ina gwajin imani a nama. Sai aka ci gaba da cin abinci kamar an manta. Can sai sake tsakuro guda biyu sai ku yi watso, sai ya yi sai ci ayya, na ɗauka za ku ci imanin nan wallahi. To haka dai ina jan a cikin gayyan nan ba samu wanda ya ci imanin nan ba. Eh, to Allah kyauta. Eh, to saboda haka shi ma yana son yanzu ya tantance a ware shin su wane ne waɗanda da gasken za su bi shi a yaƙin nan, su waye ba da gaske suke ba. To ta inda za a gane in aka baka umarni kai yadda ka bu ba ma kamar a fagen yaƙi. Kun ga umarni yana da aiki, yana da matuƙar muhimmanci. Saboda ai umarni ba kwaman ba ne? To kai yanzu jagora sai ka taho in ka ce ku tsaya a nan. To shi fash jagoran nan Allah yana ba shi basira da tunani mai kyau da kuma fahimtar illar abokan gaba. To sai ya ce ga abin da za mu ci, kai ku haƙa rami ko ku shiga ramin nan ko ku hau sama. To abin da za ku yi shi ne kawai ku bi umarninsa. In kuka nuna sha'awar ku nan wani abu ya hango illar sai ya ce a'a kar ku yi, to kar ku yi shine zaman ku lafiya. Ai duk wannan rundunar da take fita yaƙi ko soja, ai suna da wannan ko? Yawwa, duk abin da za a yi suna da jagoranci wanda shine yake jagoranta su tafi. Idan yanzu daidai da kame misali yanzu za a tafi wani wuri a 'yan sanda, ina jin su ma ba dole a nada shugaba ba? Yawwa, ai sai an nada shugaba wanda gashi nan shine the most senior a ciki, kuma idan an je saboda haka shi zai umarni ya ce kai ku dakata, kai ayi kaza. To yanzu shi ma ya jarraba da. Saboda haka Allah ya kawo wannan koramar domin a jarraba su a gani, ya ce to duk wanda ya sha daga wannan korama to ba tare da ni. Wa man lam yat'amhu, duk wanda bai dandana ba, fa innahu minni, wanda yana tare da ni, illa man ightarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya dan tsakure ya dan kamfata da hannu kawai ya dan sha, wannan ma nawa ne, ba matsala. Amma maganar ka daddaka kwat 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 ya sha ya cika cikin sa, to duk wanda ya wannan shikenan ba zai iya tsallaka wannan koramar ba, sai dai a tafi a bar shi, saboda haka shi baya tare da su. To fala ma jawazu fasharibu minhu illa qalilan minhum, saboda haka suka sha daga wannan abun nan din, masu kwankwadar sun kwankwada, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su, su ne su dai suka ce a'a ba su sha ba, da kuma wanda suka kamfata. To kun ga yanzu su ne za a tafi yaƙi da su. To yanzu da yawa sun sha, yan kaɗan ba su sha ba, masu yawa yanzu kun ga ƙarfin tawaga tarin, kuma yaƙi za a tafi. Za a tafi yaƙi. To falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da suka ƙetare da shi da waɗannan waɗanda suka yi imani da shi, qalu sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta. Tabija, lalle yau ɗin nan babu wani, ba mu da wata dama a yau ga rundunar da za mu je mu samu ta Jalut wa junudihi da kuma rundunarsa, don haka ba za mu iya kwatar kanmu ba. Qala allazina yazunnuna, amma waɗannan da suke da kyakkyawan imani ba da suke da kyakkyawan fata da tsammani, to annahum wanda kai suke da kyakkyawan fata na annahum mulaqullah, za su haɗu da Ubangiji. Kawai sai suka ce kam min fi'atin qalilatin, wai runduna nawa ce ta jama'a wadda take yar kankanuwa, ghalabat fi'atan kathiratan, wadda ta rinjayi runduna mai yawan gaske, bi iznillahi, da izinin Ubangiji. Ai an ya fa ƙirga, ku kalli Badar mana, an zo an fita Badar, yaƙin Badar, amma ka duba haga irin alherin wanda lokacin da suka fita kaga suna tsoro, suna tsoro. Da farko sun ɗauka tun daga kamsa zai da Abu Sufyan. Abu Sufyan saboda haka shi kuma a sun gano kawai tukus tukus ne wanda za su gama da shi. Amma shi ma da ya gane ba zai iya kai labari ba, kaga sai ya aika su Aba Jahal, ku shiryo ku fito. Su ku sai da suka yi kyakkyawan shiri ba, mutanen da yawa, makaman masu nauyi ma.
Sannan suka taho, labari yana samun su, da aka suka samu faduwar gaba, sai ganin ba su kai ba. Amma ba ku ga Allah mala'iku ya dinga sauko da su ba, suka dinga taimakon su. Ƙasar da aka dinga ɗiba ana watsa musu, mai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Wannan jifan fa da kuka dinga yi fa, ba ku ga jifan ba, Allah ne ya jifa. Wannan watsa ƙasar da kuka dinga yi ba ku kai ba, Allah ne ya dinga yi. Malam, sai dai kawai kaga mutum yana tsaye kawai ka tija yayi ƙasa, an gama da shi. To wannan kawai daga Allah ne, daga Allah ne. Saboda haka suka ce kan min fi'atin qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Na wani rundunar da ba ta kara ta karya ba, saboda haka ta rinjaye da galaba akan rundunar da take mai yawan gaske da izinin Ubangiji. Wallahu ma'as sabirin. Ai Allah yana tare da masu haƙuri ne. Da haka a zo a tafi, da haka suka tafi. To an ce lokaci yayi, da haka nan za mu kwana. Majiya aka kare, an yi galaba ko ba a galaba ba? To kun san wannan ƙarfin imanin zai ba da me? Zai ba da nasara insha Allah da yardar Allah. To Allah ta'ala ya muna albarka, Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya, Allah ya biya mu da bukatunmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.